Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Za mu rankaya wato ƙasar Chadi, inda za mu kawo muku wato yadda take gudana kan zaɓe da ake yi na raba gardama a wato ƙasar Chadi, inda wato shugaban ƙasar Chadi yake shirin miƙa mulki ga hannun farar hula a lokacin da ya yi alƙawari. Idan ba ku manta ba dai, Janar Deby ya zama shugaban ƙasar Chadi a shekara ta 2021 bayan kisan mahaifinsa, tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Idris Deby, wanda ya shafe shekaru fiye da 30 yana kan karagar mulki. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An fara kaɗa ƙuri'ar raba gardama a wato ƙasar Chadi. An fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulki a Chadi. Zai bayar da damar komawa ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya a shekara mai kamawa. Masu rajistar zaɓe kusan miliyan 8 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen da 'yan adawa ke gani a matsayin yunƙurin ƙarfafa ikon gwamnatin mulkin sojin ƙasar ne. Ƙuri'ar na zuwa ne shekara guda bayan kakkaɓe masu zanga-zangar goyon bayan demokuraɗiyya wato a ƙasar. Ana ganin matakin zai mayar da damar samun dama ga 'yan ƙasar na zaɓen waɗanda za su wakilce su a majalisun larduna da na wato gundumomi. To sai dai ba tsarin wato gwamnatin federaliyya ake son mayar da ƙasar ba, wanda shine babban abin da ƙungiyoyin adawa ke buƙata. Masu suka sun ce matakin wani yunƙuri ne da shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar, Janar Muhammad Deby, ke yi wajen ƙara wa kansa ƙarfin iko a ƙasar da ƙara ƙarfafa zuri'ar gidansu. Janar Deby ya zama shugaban ƙasar Chadi a shekarar 2021 bayan kisan mahaifinsa, tsohon shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby, wanda ya shafe shekara fiye da 30 yana mulkar wato ƙasar ta Chadi. Shugaban riƙon ƙwaryar wato na Chadi, Muhammad wato Idris Deby Itno, wanda tun a shekarar 2021 ya hau karagar mulkin ƙasar bayan mutuwar mahaifinsa, ya sha alwashin miƙa mulki ga farar hula ba da jimawa ba, amma kuma ya jinkirta zuwa shekarar 2024 da za mu shige ta. Ana sa ran a samu wato adadi mafi rinjaye na al'ummar ƙasar da za su goyi bayan sabon kundin tsarin mulki, duba da yadda gwamnatin sojin ƙasar ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen wayar da kan al'umma. Babban jagoran jam'iyyun adawa na ƙasar wato Success Masra, da a baya ya buƙaci a ƙauracewa zaɓen na raba gardama, yanzu ya sauya matsayi wajen sake kira ga magoya bayansa da su fito su kaɗa ƙuri'a wato a zaɓen domin buɗe hanya ga komawa mulkin farar hula a ƙasar ta Chadi. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Muna godiya kuma da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.